المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Asabar 5 ga watan 3 shekara ta 2016 miladiya, wanda ya daidai da 25 ga watan 5 shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب تعليم الفرائض. وقال عقبة بن عامر: تعلموا قبل الظانين، يعني الذين يتكلمون بالظن. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وحيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث، أكذب الحديث. ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imam Bukhari ya duko su babi shine fada'ir fara'id. Ina da hadisai wanda an koro su na neman ilimin gado, to amma hadisai mafiya ba su cika shircinsa ba. Wali hadisai da dan dama suna nan amma ba shiga cikin shircinsa ba. Kaɗan ne shine korwansu hadisai wanda suna da dan alaka da babin, amma hadisai suna nan mukaddima wancan mawaris wanda muka karanta a can cewa mas'ala 1400 wanda muka yi shi a can. To akwai fada'ir wanda hadisan ba shi cika shircin shi Buhari ba. Shi ne doki ɓangaren Uqbat bin Amir wanda zai iya kawo shi a nan fada tun da ba jisi ba ne, abu ne mawkufi a gunsa, amma malaman su yi magana kansa an lalakal hadisi wannan magana ya tabbata wajen shi Uqbat bin Amir. Me yake so ya ce? Ya ce babu ta'allumi fara'id, neman ilimin gado. Ikan ana kwadatar da mu neman ilimin gado, wanda akwai hadisi Abdullahi ibn Mas'ud wanda ya zo a kai, amma Buhari bai kawo shi ba, mai shara ya kawo shi. Yake cewa ga wani hadisin da ya kawo shi mu'allaka, ya ce wa kala Uqbat ibn Amir ta'allamu qabla dhanni. Wannan bawa Allah nan yake cewa ku nemo ilimi kafin masu ilimin zato fada abin da suka gani dama su yi nasu. Shi ne yake cewa ta'allamu, ku nemo ilimi kabla zanina. In ba san zanina ba shine yani alladhina yatakallamuna bi dhann, wanda za su zo su yi mangana ilimi amma ba yakini, zato ne. Wa ma aksaru, Mutum zai magana ilimi a mazato ne, maganganu ne babu hakika ciki ilimin kalam. Na fatan gane, da ilimi wanda ba san shi ba, da ilimi mutum da ba shi da yaƙini yadda ake ciki. Ga yaro bai wuce shekara 20 ba ya zama yana ba da fatawa. Kaga mutum ya zama shi na bakara a tsakiyar rana, mutum bai kai shekara 14 ba, mutum mai shekara 20, abin da zatonsa ya bashi shi zai gina hukunci a kai. Wannan shine halin da muke ciki. Kowa malami ne, ina gina iliminsa kan zato ne, musamman matasa yanzu masu garaje, fahimtansu ina gaban da Kur'ani da suna manzo Allah. Suna karkato Kur'ani ne da suna manzo Allah zuwa ra'ayinsu. Su da'iman ra'ayinsu sun gina ra'ayinsu, sha nemo nassin da zai ƙarfafa masa ra'ayinsu. Shi za kake gan suna murde aya, suna murde hadisi zuwa irin fahimtansu. Shi doki ayoyi su manta ayan farko ko sakiyan, shi doki aya yadda suka gina masu fasa ra'ayinsu. Wannan shine Ukbat bin Amir ke gaya mana cewa ta'allamu, ku nemo ilimi kabla dhanina, ku nemo ilimin da yake da amfani, ilimin littafin Allah da ilimin suna manzan Allah, musamman ilimin fara'id. Ya ce ku nemo wannan ilim kamar kafin masu yin magana, masu gina abu akan zato, masu yin magana kan zato, ku yi neman ilimi kafin wannan. Akwai hadisin da ya zo na Imam Ahmed da wanda da Tirmizi da Nasai da Hakim ya inganta shi, hadisi Abdullahi bin Mas'ud yake ta'allamu fadail wa amaluha nas. Ya ce ku nemo ilmin fara'il kuma ku aikata shi, ku koya ma mutane, ku nuna, ku nemo kuma ku koya ma mutane. Fa inni muru'u makbut, manzo Allah ce wa ni za karɓi raina. Ku nemo ilmi fara'il, ni za karɓi raina. Wa inna ilmi sayuqbat, ilimi za a ɗauki ilimi nan gaba, hatta yakhtalifu ithnan fi faridatin, hatta mutane guda biyu za su yi saɓani akan hukuncin ko gado. Fala ya gida ni man yafsil bainahuma, shi su rasa wanda zai raba gaya masu cewa kai ne daidai, kai ne ba daidai ba. Ma'ana dukansu mu ku zato mutarajih ta natiha ne. Ku nemo ilimi kafin zamani zo. Ya ce ni manzo Allah sallallahu ya ce ni mutum ne da za karɓi raina. Ku nemo ilimin kuma ku koya ma mutane. Lokaci yana zuwa wanda mutum biyu za su yi jayayya akan ilimi, ba tsaye mutum da zai nuna masu ga yadda ya kamata a yi, babu, saboda malamai sun riga sun tafi. Sha samu in daru kuma sai abin da suka gani daman. Shi son zuciya ba shi da ba kofan da son zuciya ba zai iya shiga ba. Wali in ka gan son zuciya, mutum Allah ya gyarbe mutum da son zuciya, to barnan da zai a ban kasa shi da arne ba bambanci. Shi arne manufansa baya son addini, yakinsa ya abin da zai gani dama, dama kafiri ne. To mai son zuciya ba tsoron Allah zai hana shi iya abin da ransa yake so. Son zuciya zai iya halaka da kowa akan abin da shi ransa yake so. Shi ne kake ganin ƙasashen musulmi ake ciki, za a ga mutum ya tashi a tsaye ina abu da suna addini, amma kare yake hawansa yake bi, ima shugabanci ko dukiya ko na abu na abin da yake ce neman girman tsiya, she mai da shi addini, ya karkata duk ayoyi zuwa ra'ayinsa, kuma ya san kare yake yi. Shi zan Allah cewa ma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Duk wanda Allah ya kare shi da son zuciya to ya gama, alhamdulillah zai ji daɗi a rayuwa da duniya da lahira. To amma wannan hadisi na Abdullahi bin Mas'ud ba cikin sharcin shi Buhari, shine bai kawo shi ba. To amma Buhari zai kawo hadisan da suke da alaka da wannan abu a ma'ana, amma ba wai nasi ne zo da su ba. Ya ce haddasana Musa ibn Ismail, haddasana Uhayb, haddasana ibn Tawus an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sira da aminci tabbata gare shi ya ce iyyakum wazan, ina maku magiya, ina maku magiya, ku nisanci abin da ake kira zato, ku nisanci abin da ake kira zato.
Fa inna zanna akzabul hadis, ma'anan yawan mafi yawan zato to shine mafi karya. Wali zato mafi yawa ko zato dai akzaba hadisi shine mafi karya a cikin zance. Wannan in kana so ka yarda da, in kana so ka rabu da al'umma baki ɗaya malam, ka ringa gina zato a cikin tunaninka, ka ringa gina ma mutane hukumce-hukumce akan zato. Wali zaka waye gari baka da wani mutum da zaka yi mu'amala da shi. Ko yaushe zaka gina abu akan zato, in baka yi tsantseni ba, ko wannan wayan ne in zaka gina zato yanzu shi ka zo ka raba kowa ma zato. Mutum la'alla zaka bugo mata wai ban da kiki ko an bugo baya yi, amma kana da dan tsatsa zuciyanka kamar yana rena mutane, shi ka aje ka gina hukunci ka buka bai ɗauka ba. Ha kawai shi ka gina hukunci ka ta tafiya, kuma abun ba haka ba ne. Abubuwan nawa ne akan zato mutum zai gina kan zato, kuma daga baya ba haka yake ba ne. Mutum zai haɗe mutum ya gaida shi bai ji ba, amma shi sheta ne gina masa cewa na wulaƙanta shi yayi. Shi wanda kake magana malala bai ma ji ba, wannan Allah yana da yawa. Shi sa ake hana wallahi mutum zai gina zato zai waye gari ba shi da mutum da yake amince masa. Don kawai kana ganin yadda kake fassara mutane kana gina hukunci a kansu, to zatonka ne. Wani yadda kake gina masa ba haka abun ke ba. Shetan ne zayyana maka zuciya da abubuwan da kake. Saboda haka adawa da ake yi da mafi yawa mummunan zato shine farko. In kana ga mutum biyu suna adawa juna, ba wani abu na an fahimci juna a kuskure, an fahimci juna a kuskure, an ki tsayawa a fahimci juna, kuma an gina abu na kan zato ba yakini ba. Shi saka ke gan duk adawa mutum da dan wansa da wani sun gina hukunci ana adawa ba gairi ba dalili. Saboda zato ne farko, kana tsammani zai iya maka haka, kana tsammani kake tsammani. Shine shugaban talikai na ma kashedi mu nisanci zato, kar mu gina hukunci akan zato. In ba haka shi mafi ƙaryan zance shine zato. Wala wannan wali mutum mangar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka gina shi, mutane mafi yawa mutum ya shiga hakkin su akan tunaninsa zato. Shi na sama abun daidai yake, kuma wurin Allah ba abun haka yake. Ko dan wasa ya shiga hakkinsa bai sani ba, sabai gina abu akan zato. Allah ya kiyaye. She ce wala tahassasu, kalmar tahassasu kar ka bincike, ka zama security kana bincike ka ji labari don maslahanka. Tahassasu kanka kake wa, na fata ka gane, ka yi tahassus ka ji me ake ce game da kai, ka ringa bincika, ba ka yarda da kanka. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daina bincika, ku ringa bincika, ku ringa tajassus, ku ringa bincika ku ji me ake ce da ku, dan kana zato mutane ba sa maka kyakkyawan zato. Wala tajassasu, tajassasu shine bincike ba kanka ba, kawai ka ji labarin mutane amma ba da kanka ba. Shine kamar hanyar security wanda ana yi ne don a cuce mutane, ba security na zaman lafiya ba. Security na zaman lafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da shi na Bakar ma lokacin za fita fagen yaki na Badar, su ma sun bincika wurare su ji labarin ina ne Qurayshawa suka wuce. Har sun je wani kawai, shi mutane kawai sun ce su waye ne wannan, waye da wani, ya ce mu ne daga ruwa. Haka manzo Allah ya fada. Mutum she da ya tambaye ba kawai ce ku daga ina ne, ya ce mu daga ruwa muka fito, ma'anan mu duka a cikin ruwa muka ya kada hankalinsu ya wuce. Saboda wannan ba kawai inda an gaya masa Abubakar da Umar na she ya da labari. To duk irin waɗannan abubuwan ba laifi, amma mutum da zai zo masallatai ya zo ya tara karya, ya tara karya, ya ɗauko maganganu ba haka yake ba domin samu anini, ya zagi mutane, ya ce mutum wannan mutane ba daidai ba ne, ka zo ka kunna fitina wanda Allah bai yarda da shi ba. Wannan shine abin da yake kawo ƙasashen Larabawa da yake so ya shigo nan. Mutum ka gina mutane, wani Allah Allah yake so ku yi laifi, wali ku yi laifi. Mutum kuma da yake son zaman lafiya ina hana ne fitina taso, baya gyawo zuwa fitina. Kagan wasu suna an kafa abu suna bin doka, amma she wani wanda aka sai sar dokan shi ba zai hana ka karkafa da dokan ba. Aslan wali mutum a aje shi kula da doka, to hana mutane yake kar su fada kan doka.
To amma yin su wasu mutane so ka fara dokan don ya samu nama ya cinye, to waɗannan ba zai kawo alheri ba. Tajassus, duk wanda zaka bincika al'auran mutane ba tare da neman zaman lafiya ko wani fitina ya taso, kawai ka ringa bin al'auran mutane, ba za ka zama mutum kirki ba. An hana mu wannan. Amma fitina ya taso kamar irin kashe-kashen da ake yi, dole a bincike a gane gaskiya yaya abu yake. Wannan shi ba laifi ba ne wannan. Shi yake cewa wala tabaghadu, kar ku yi adawa juna, kiyaya tabagud, adawa juna an hana mu. Wala tadabaru, kar ku juye baya juna da juna. Gan mutum ya gan shi ya daga hanci, wannan kuma ya daga hanci, ba wani abu ba ne, faci ya hada su. Faci malam musulmi abun lalacewa ya kai wani na PDP, wani na wai CAA, wanda ya ga wannan ya daga hanci, wannan ya daga hanci, ha kawai lala wanda ake ligima kansa man fusara tsaye yake, amma suna ta ligima wali ko wanda suke rigima kansu ma lala ko face bai iya ba, ko shi wanda suke rigima mai ma san me kuke yi ba. Amma mutum da shakikinsa ko mutum da abinsa ko mutum da umminsa ko abokinsa, wai faci ne raba su a ta rigima. Ra'ayi ne wannan, amma ba zai kawo adawa ba. Addini shine sama fiye da komai. Shi ga mutane suna adawa ba gairi ba dalili, zagi kowa ya ci mutuncin kowa saboda shi yana wani faci, wani yana wani faci. Facin na darura ne ya kawo ma al'umma, amma wallahi musulunci shine sama. A kiyaye harshe da cin mutunci mutane. Shi sa manzo Allah ya ce wala tabaghadu, da abin da zai kawo adawa. Amma da Allah ku ringa sauraron radio abin nan da dare, ku ringa ji yanda matasa suke zagi mutane shugabanni, su zagi kowa, su je a ba su 5,000 su tafiyansu, kuma ba wanda yake ce masu komai. Kuma aka waye gari baka da wanda kake gan girmansa, to duniya ya lalace ya kare. Duk mutum garin da aka zo aka gane cewa ba wanda yake gan girman wani, kowa za a iya zage shi a sha ruwa a yi bacci, to wannan kasa ya riga ya gama yawo. Wallahi in ba wanda yake gan mutuncin wani, to an yi asara, an gama. Yake cewa wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku kasance bayan Allah ne in wantaka baki ɗaya. Abin da ba samu ƙasashen musulmi kenan. Eh, ka gan ƙasashen larabawa ne nan, shi ga an hada nan, wannan kasan Misra ne, wannan kasan Kuwait ne, kasan wannan da mu nan. Shi ka ce malaika Jibril ne ya zo ya haddada wurin, kowa dan kasanci ke ci. Amma an manta da wannan ayan, wa kunu ibadallahi ikhwana. Wali duk wajen da kake ga Allah yana magana, ina magana dan adam ku zama dan adam na gari daga nan zuwa har ƙarshen duniya. Yadda ka doki dan wanka nan na gida, ka doki dan wanka da yake cana musulmi kamar uwa da uba ɗaya ne. To amma kasanci mutum ne da yana nan, shi ga mutum ma ina kawai Ungogo, to ya fi so in karamar hukumar Ungogon fiye da sauran ƙananan hukumomi. Shi ga yana ligima ma dan to wannan shine poison. Mutum a gina shi akan kasanci ko kabilanci ko wani yanki, wannan ba karam tashi hankali ba ne. Qur'ani ya zo yana gina bani adam ne akan mutum kirki. Ka yi kirki yadda za ka yi kirki a gidanka, ka yi sha wani wuri. Wannan Qur'ani abin da ya zo, Qur'ani ba shi da wani garin da ya ware ko dan adam da ya ware, yadda turawa suke yi. In kai mutum Amerika ne, to za a iya mutuwa in ka taba dan Amerika, amma ka taba garin wani ba abin da ya dame su. In ka dan Birtaniya na an taba dan Birtaniya, to hukuman zai yi bala'i, yi yaki, amma an taba kasan wani ba damu da shi ba. To addinin mulla, mutum da aka haife shi Birtaniya ko Amerika ko Paris da wanda aka haife shi a Nigeria duk ɗaya ne. Wannan ke so kunu ibadallahi ikhwana. Wannan shi na jini. Shi yanzu musulmi sun fara lalacewa, kowa ina tsaya nasa. Shi yasa kake gani an zubar da addinin, shi aka gina wani wanda maguzanci ne, shi ke lalace rayuwar da ake ciki. Shi sa ƙasashen musulmi za ka gani yanzu wani gari ana kashe dan wansa, wayansu kuma suna waƙa suna kiɗa, ana ta kashe su. Yanzu ka duba yadda ake kashe 'yan Siriya, wani wurin kuma waƙa da abin da ake larabawa ne fa, waƙa ake amma ana kashe yara, tsofaffi, manya, ruhi dukiyan ya mutu, ba wanda yake damuwa, saboda kamar ba 'yan wansa ba ne, saboda yankinsu ba ɗaya ba, yankinsu ba ɗaya ba, yankinsu ba ɗaya ba. Shine tashi hankali. Haka ne da Maiduguri ya shiga cikin bala'i na yanzu. Kwanakin na jin rajo masu hijiran da suka gudu suka zo nan, wai suna mace ne take labari cewa an doke su kuma baki ne, ana wulaƙanta su. Yan hijira da suke nan, wai su suna tsane su.
Cewa saboda su hijira ne, bala'i ne koro su fa, amma wasu ba su doke su yan ba, sangama su ma ake yi. Mace take magana tana muryanta tana kakkaryawa. Dan wanka ne bala'i ya same shi, ajinin ku ɗaya ba ko arne ne ma ya nemi mafaka, ma dama ba zai cutar da kai ba, dan adam na kare shi. Ya za a yi a ce wai mutum wanda suke cikin wannan bala'in su zo wai su kasan musulmi a ringa sangama su, ba wai statin ku ba ɗaya ba ne. Wannan shine lalacewa malam wali, wannan kabilanci da wannan yankin da wannan abubuwan da ake ciki, ai ba karamta shi hankali ba ne. Wannan tobi an bam daina ba. Duban nasi wa kunu ibadallah ikhwana. Da abin da ya shafi ƙasashen Larabawa da ƙasashen musulmi, ba abin da ya lalacewa shi wannan yanki yankin da aka ɗauka da kabilancin da ake yanki. Amma Turai suna so su manta da wannan. Duba kwanan na ana targima yadda za a sa Birtaniya su zama Turai ɗaya, don ka Birtaniya salle su zama uwa ɗaya uba ɗaya, suna da soja ɗaya, kuɗi su ɗaya, a shiga garin ba wani legiman. Amma yanzu ƙasashen Larabawa yanzu na ake yi ma takardar da za a raba, kar wani shiga wannan garin, kar kice kai mala'ikan Jibril ya zo ya yanke masu. Shi na Allah ya ce in lam tafa'aluhu, in dai ba za ku hada kai ba, ba za ku so juna ba, to billahi fasadi zai zama ban kasa da yawa.
Takun
Kaga abin da kaga yinda Allah mangana kenan jama'a, daidai kenan. Allah ya ce kun farko duk abin da zai kawo mummunan zato da yake kawo rarrabon kai, shi manzo Allah ya faɗe shi. Ku nisance zato a cikin juna, kuma kar ku yi tajassusi, bincike al'aura dan wanka ka ji me yake ciki, ka bincike al'aura naka ka ji mutane suka ce, bincike al'aura ka ringa jin labarin mutane, munafici, kanana maganganu, bincike mutum kwana yunwa gidansa yake yi, ya lalace ya mutu, ka bincika tajassus, ka yi ma dan wanka shar da kage ana. Kuma ka ce kar mu yi adawa juna, kan kuma mu juye juna, mu gan juna mu daina gaisawa. Kuma ukunu ibadallah, mu kasance bayan Allah baki ɗaya. Shugaban talikai da yake fara wannan kan al'ummansa, yanzu duk a bala'in da ya samu musulmi yanzu an nisance wannan. Turai ne suke ƙoƙari, Dubai da Turai ko yana da ƙarfi, Birtaniya kansa sojojinsa sun ishe shi, France sojojinsa sun ishe shi, amma suna da wani ƙungiya da ake kira NATO wanda za su ringa kare su. Yaren su ɗaya, suna so su wahda kuɗin su ɗaya. Birtaniya da ya salle lallashinsa ake shigo. To wannan suna so su zama ɗaya, wannan wahadan da Allah yake cewa musulmi su yi, to yanzu musulmi kuma suke rarrabawa. Yanzu ana so a raba Syria, ana so a raba Libya, mu zama kowane irin yanki. Wannan shi ke na zauna, ko yana jin yankin da yake. Wannan aikin banza ne, jahilci ne, rashin hankali ne. An ruwa da wannan. Mutum musulmi na ƙarshen duniya China da wanda yake nan Najeriya dan wansa ne, yadda zai ma dan Najeriya, yadda zai ma dan Kano, ima dan China haka. In ka ga mutum da yake bambanta wata, akwai sasa zuciyarsa. Saboda munafikai abin da suka gaya manzala kenan. Lokacin manzala ya hijira tafi Madina, abin da suka gaya masa kenan. Shugaban munafikai ya ce sammin kalbaka ya kulak, ya ce ku baki ne kun zo mun ce da ku kun yi kiba za ku cije mu, saboda haka kare haka yake. Wannan sifan munafikai ne. Duk wurin da kake ga mutum, ya za a yi mutum da ya fito daga Maiduguri, mutanen da suka fito daga Maiduguri, babu shakka Kano alhamdulillah an samu masu dukiya, an samu masu tausayi, sun taimaka 'yan hijiran nan. To amma wai su 'yan tsiraru, wallahi kuna jin radio inda matan suke kuka, zaka tausaya masu. Su ma mutanen ne, 'yan uwa ne, uwa da uba ɗaya. Abin da ya shafe su ya shafe mu a nan. Duk bala'in da ya shafe su ya shafe mu a nan. Don mene za a ringa wulaƙanta? To ku ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya sa mu dace. To a nan kuma to kabara me za ku ce, me alaka wannan babin? Me alaka wannan hadisi ne babin? Wanda ya faɗa ina da littafin zan bashi.
Iyyakum wazzan.
Me zana nan farila ina da zato ne? Mangana wancan Ukbat ibn Amir. Amma yanzu zance me zato a nan? Ta'alim fara'id me zato?
Malam,
Ai ina ɗaya ɗaya ku bi ni. Me kake ce?
malam, mafi yawanci abubuwa na ilimi zato yana shiga cikinsu, amma a gado kada a yi shi da zato, a yi shi bisa ilimi.
A ka yarda zato shiga ko ina?
Mafi yawanci na ce, mafi yawancin abubuwa zato yana shiga cikinsu.
Ko ilimin addinin ma?
Akwai zannun rajih.
A to farilan ba zato raji ba ijtihad a cikin zato abin nan. Fara'id baki ɗaya a dunkule ya zo wajen da muka shiga tu abin nan. Ba Kai na rasa yadda me zaka ce?
Malam, wanda aka ce zaton nan, wato a dangi ka dinga zato wani aiko da wanda aka ai kaza ne, uwarsu ɗaya a kawo wannan.
Oh, kana neman wajen yan wantaka kenan?
Yawwa, sannan kuma da aka ce kunu ibadallahi ikiwana, ya zamanto ko da wani abu ya faru na gado, wani abu ya shigo, wannan yan uwantaka dai kar ta sa kuma ai gaba da juna.
To shine abin da yasa Buhari ya kawo shi a nan kenan. Bismillah malam Modibo.
Karmakallahu. A nan Imam Bukhari saboda ya kawo ta'aliki da hadisin maganar Uqba ibn Amir, ya ce ta'allamu qabla zani. Yana magana akan neman ilimi gabaki ɗayansa jumla.
Alhamdulillah.
To don haka ya gaya ma ta'allamu qabla za ku nemi ilimi, daga cikin ilimi akwai ilmul fara'id.
Na gode.
Da haka sai ya kawo ma, tunda ya kawo ma batun zannu a cikin maganar Uqba, karka ce mai to ai ta'aliki ka kawo mana. Sai ya ƙarfafa da hadisin Abu Huraira na illar da rashin neman ilimi da zace-zace.
Kai da magana kabara ma kabara bai fito da maganan yadda ka yi. To kai kuma me zaka ce? Ka janye? To alhamdulillah. Wannan fikin Buhari kenan mala. Ilimi a gina ilimi a bisa ilimi sani. Ka ringa gina ilimi a bisa zato. In kana ganin an rushe duniya, shi sa ko aikin likitanci mutum in bai tsaya ya yanzu likita ba likitan kirki ba, aka bar shi da zato, zai kai mutane lahira da yawa. Kowane ilimi mutum ne ya zo ya ce likitan ido ne, bai iya ba, zato ya gina, shi yasa mutane zama makafi. Mutum ne ya ce likita, duk kowane ilimi a gina shi a bisa yakini. Duk abin da ilimi ne ba bisa baranta nan Qur'ani da suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba gina shi akan zato. Shi yasa kake gan masu ina gani ina ganin nan, ina ganin da aka ɗauke su kamar wasa, irin yan makarantun na da ina ganin yan brother nan, ga barnan da muke ciki yanzu. Wanda da aka su shekaru 27 da ya wuce a ce brother na ana son a yi shari'a, muna saman za su yi wazi sammani, muna zato kaza ne, ana basu da aya basu da hadisi. Sha na sammani, sha da ko ayoyin suratu Bara'a da suratul Anfal a ta gina hukunci, to ga natija. Saboda zato ne, ba malamai ba ne. Su zagi Malam Bakar Gumi wannan lokacin. Yara ne su ringa zagi Malam Bakar Gumi. Cewa akwai wanda ya taba fara cewa shi Malam Bakar Gumi ko ya ce sallah guda farilla guda shida ne zai yarda. Sai kuna ga ba daidai yake ba, lokacin kuma ba zai gyawo maka ayan kirki ba. Amma ya ɗauki sauran da na duniya ake yi, sha ringa cewa man lam yahkum bima anzalallahu, ina samani kaza, ina zato. To wannan zato ne yake cinye mu yanzu. An ƙyale su sai girma, sun gina kan zato. Ka ga mace tana mangana tana cewa an halce musulmi ne don saura a tashi tawagit ne, shugabannin tagutu ne ya fito a masu. Irin wannan zaton an gina su cincin, suna kin mutane. Kuma abin da suka gina hukumta ci ba daidai ba ne. Sun san matasa, duk matashi daga shekara 18 zuwa har 30 gargen mahaukata ne. Ba abin da zai, duk abin da ka gyawa shi zai yi. Da shi ake tara matasan, ake nuna shugabannin su arna ne, shugabannin su tawagut ne, mutane ba daidai ba ne. Kawai su yi legima da shugabanni. Yadda suka tara maku jama'a, zato ake saman, zato suka gina hukunci su. Ba lokacin ba a cikin su wanda zai gyawo maka ayan kirki ko hadisi sahihi. Suna nan. Akwai wani daga cikin su wanda lokacin ina Saudiya ban sani ba, ya bi shugaban su ya zo guna, in ya doki tarbi ce da Allahumma salli ala Humaini, Allahumma salli ala don yi mangana. Wata na zo gida na shi na wurga shi a taga, na ce ba na son ganka nan. Allahumma salli ala Humaini, Allahumma salli ala Humaini, haka yake fara. To ƙarshe taba mai yake sha, taba yake sha. Ya gina abu ne ya fita zato, matasa ba samu da za su taimake shi ba. Na ya zo na ci fitar shi. Ya bi shugaban su zo gida na shekaru 30 da ya wuce. Saboda yara ne ba san an bar sun daina yin karatu. Shi wannan zato ana tsammani kaza ne, ana zato kaza ne. An doki wani lokacin littafi, akwai wani ma'alimin tariq an doke shi da wasu kuma littafi na wani wannan mutum Urdun na me sunansa, ba ku kuke karanta ba, wannan wani littafi na sai da hawa. Wannan littattafai aka kyara ba su iya ba, shan hada shi da turanci. To waɗannan su ne malamai, suna ganin duk kowane malamai zagi Malam Bakar Gumi suke yi, zagi mana manya suke yi, kuma suna towa sun haɗu da manya shi dai a wuce sarki ne kowa ya tagutu ne. Wannan aka yi shiru yanzu wali sun ginu Da wannan adawan Allah ne sare mu ma mafi yawa masu a cikinsu sun zubar da ba kyau a kasan nan. Me? Saboda zato suka gina, babu ilimi a ciki, babu ilimi a ciki. Mun wuce a can, za ku ji karatu a nan, ku gan sahabai yadda suke sai a kan mas'ala su gane shi. Sahabai ba wani baki mutum yana nan ina karatun boko kawai bai ma fahimci ba, zo ya gina hukunci kuma ya karkato duniya baki ɗaya a bishi. Shi ne da ya fahimta, wani bai fahimta ba. Za a zo a gani. Allah ya samu dace. Shi yake cewa mai kuma.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا نورث ما تركنا صدقة. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة والعباس عليهما السلام أتيا أبا بكر يلتمسان ميراثهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهما حينئذ يطلبان أرضيهما من فدك وسحمهما من خيبر. فقال لهما أبو بكر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا نورث ما تركنا صدقة، إنما يأكل آل محمد من هذا المال. قال أبو بكر: والله لا أدع أمرا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنعه فيه إلا صنعته. قال: فحجرته فاطمة فلم تكلمه حتى ماتت.
A nan ne karatu yake.
Na'am.
Kuna jin yanzu ne za ku gan karatu, an shiga karatu kenan. Wali sahabai inda sun riga sun ji abin da manzan ya faɗa, to ba mahalukin da zai zo ya canja masa ra'ayi. Inda sun ji shi annabi ne ya faɗa. Khususan Khulafai Rashidun, Abubakar, Umar, Usman, Ali, manyan nan. Magana manzan Allah wahayi na gunsu, yanda Allah ya ce wahayi ne. Wa ma yatiku anil hawa in huwa ila wahyuha. Biyayya manzan Allah ba daga wasa suke yi ba, su ba da wasa suke yi ba. Duba abubuwan da suke faruwa. Ya ce babu kawal nabi sallallahu alaihi wasallam, babu kenan zai gaya maka zancen gado ne. Manzala sallallahu alaihi ce la nura su ma tarakna sadakatu, ba a gado, la nuras ba a gado mu. Wannan jumla ya kale la nuras ba a gado mu, mu annabawa ba a gado mu. Shi jumla na biyu ma tarakna abinda muka bari, shi kuma kenan jumla mustakilla ne. Don shiya suna da tafsirinsa, an ba ku fahimta za su fara da ku. Wanda ma sun yarda da hadisin suna da tafsirinsu daban. Shi ka raba jumlan zaka gane. La nuras mu ba a gadon mu, ma tarakna abinda muka bari kuma sadakatu jumla ce mustakilla, sadaka ne. Na fata an gane. Kage ma tarakna filo fa'il ne, sadakatu karka mai da shi maf'ul, sadakatun jumla ce mustakilla, abinda muka bari shine ba a gadonsa, kuma me za a yi da shi? Saraka za a yi. Ba a gado abinda mu annabawa ba a gadon mu, amma mun bari wasu abubuwa kuma ya za a yi da shi tunda ba a gadon mu? Shi manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ga yanda za a yi. To shi ya fi lazima da Abubakar fiye da kowa sallallahu alaihi wasallam. Zama da shi da shi na Abubakar, an gama sallar isha sukan kaɗe ta, ba wanda yake kaɗe ta da shi bayan sallar isha kamar shi na Abubakar. Abubuwan da yake tare da shi na Abubakar yake ji, waninsa baya ji, waninsa baya ji. Dan shi ya fahimta ko kare fahimta, lokacin ma ba harce dan shiya ba, shi da hace zatonsa da karyansa. Amma lokacin Abubakar yana na da rai, amininsa ne, ya iman da shi, ya manzo Allah su ne manya-manya almajiransa, shirkinsa ne, shi ne shi kuma ne waliyinsa bayansa. Saboda haka mun gana mutum daban ne, ba yadda za ka yi da wannan abu. Adawan da za ka yi da zaton da za ka yi, magana ne da kake yi a iya tunaninka wanda ya fi karfinka. Bahaushe na da karin magana ce nizamin da ake sa doki ya fi ƙarfin bakin kaza. Eh wallahi za ka yi batutun ka je ka shiga wuta. Kaddara to Abubakar abin da ya yi Ya hana gado, ya hana na Ali mulki. Duk waɗannan abubuwan sunansa laifi. In an yi shi sunansa laifi wali. Allah ya ce kar mu yi zina. Wani ma da zai zo makaranta ya kalli wani a cici ma sha ce kafiri ne. Sahabai nawa ne suka zo suka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah na yi zina. Manzo Allah ya ce lalla shafe ta kai. Ya ce a'a, zina na yi. So nawa ne mutum ya zo ya tada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ne ta zo sai dabino a wurinsa, shaitan ya wasa da shi ya shafe matan ya sumbace shi. Sahabin ya zo a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah na yi laifi, na taba mace a gina bi ba namu ba, na su sumbace ta. Manzo Allah bai ce masu komai ba, sha kai sallah tare da shi farila. Shi manzo Allah ce waye sa'il? Ya ce ni ne. Ya ce to sallan farila zuwa sallan farila da zuwa ya kankar maka wannan laifin, tun bai kai zina ba. Shari'a ya zo ne gina sahabai. Akwai wanda za su yi laifi wanda za hukunta su, amma mafi yawa yan aljanna ne. Duk yadda aka kara aljanna za su shiga. To wadancaninka hawarijawa da shi'a duk mai laifi kafiri ne. To abinda wasu jahilai na ba sa gane kenan. Sha dukku a tada bakar cikin kabur aje shi ya hana gado, bai zai ma manzala kariya ba, tun da gadon ba ya ci ba, ba ci ya yi ba. Kuma ya faɗa jumla wanda shi na ali na tsaye a duk ne Hashim bayan manzala ba wanda kashe na Ali a duk duniya nan. Cikin Bani Hashim ka ciro da in ka ciro manzala masai a cikin Bani Hashim ba wanda ya kashe na Ali. A gabansa an fito sallar la'asar, Hassan yana wasa, shi na Bakar ya ɗauko shi, shi na Ali na raka shi na Bakar zuwa gidansa. Shi ya ce wallahi Hassan ka yi kamar manzala ba ka yi kamar Ali ba sallallahu alaihi wasallam. Shi na Ali na biyo su ina dariya. Shi manzala ya shi na Bakar ya ce wallahi da dangi manzan Allah, zuriya manzan Allah sun fi soyuwa da zuriya Abu Kuhafa. Wallahi kalmar da ke fara su kenan. Shi na Ali ina murmushi. Ya ce da ku Hassan ya riƙe, ya ce kaunan da nake ma gidan shugaban talikai wallahi ba na son gidan Abu Kuhafa. Shi ya kira sunan babansa ma inda Abu Kuhafa. Mutum zai zo ƙarshe, ya zo ƙarshen rayuwa, ka ɗauki diko 30 a kanka ba ka san komai ba, ka sa waɗannan bayan Allah ka ta zagin su kamar da shi a jini. To kaddara gadon aka kwata, laifi aka yi, wanda zai masu hukunci yanzu suna gabansa shine ahkam hakimi. Gadon din mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafi bar duniya wali me ya bari? Wata na abin da za ci gida ma babu ko kanta. A zo a ce wai an hana gado, abin da ya ji a wajen annabi ne zai sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbaka shi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la Nura ma tarakna sadaqatu. Shi ya ji zai isa da sako, kuma lokacin ka ya kai da zai yi mangana ne. To ku gan har haka ya ƙyale su. Billahi la za abun da shi na Bakar ma Ahlul Bait bai gidansa ba, rantsuwan da ya yi aiki da shi wali duk abin da zai zo gidansa shi zai gidan manzo Allah matuku sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa hadathana Abdullahi ibn Muhammad hadathana Hisham akhbarana Ma'mar an Zuhri an Urwa ana Aisha radhiyallahu anha anna Fatimata wa Abbas. Wanda yake ba da wannan labar ba dan shiya ba ne malam. Wali abin da za gane hauka mutane, wanda ya fada cewa a Nana Fatima ta ji ta nemi gado ba ba ta ba, yar Nana yar na Bakar ne, Nana Aisha take ba da labarin, ba dan shiya ba ne, lokacin ba haife dan shiya ba. In dai laifi ne to wanda shi na Bakar ya haifa Nana Aisha ita take ba da labarin, lokacin dan shiya ba harce ta ba, babu shi a duniyan nan. To don me zaka zo ka ɗauki wannan izama jambaki na kishe na Bakar yansa da take fada? Saurin sahabbai ba san karya ba, suna fada abu ne na ilimi. A nemo dan shan da ya rawaito hadisin shi da kuma kage irin karya naku, amma gashi ice na Aisha take cewa ataya Ababakar da Nana Fatima da shi na Bas su suka zo su nemi gado, lokacin ba wanda zai ci gado manzo Allah shi su biyu, shi su biyu. Shi na Ali ma bashi da gado tunda akwai faffan manzo Allah ya sara shi na Ali.
Eh, dan faffa. Shi Sayyidina Ali dan faffa ne. To amma Abdullahi walidi manzala sallallahu alaihi wasallam da Abbas babansu ɗaya, to shi zai mayar gurbin uba. Saboda haka ya zo na Fatima kuma lokaci ta kaɗai ne, tana buƙatar nisfi, sauran shi na Bakar ya ɗauka, shi na Abbas ya ɗauka. Wannan su ne gado, wannan shi ne gado. Tujiyan da ake yi ma lokacin Hassan da Hussaini da shi na Ali ba sa cin gado. Ko jahilai ne lokacin ba su da gado, su biyu suke da gado, su biyu suke da gado. Abada kuna gane wannan. Shi na aka ce yalta misani mirathahuma, suna neman gadon su. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi suna da gona guda biyu, duk wakafi yayi da su, wakafi wanda suke Khaibar yayi wakafi da kuma Fadak wanda yake kilo kaza a birnin Madina, wanda yake ciyar da Ahlul Bait, kamar da kartu zai zo yake ciyar da fakirai a ciki. Suka zo suka ci to tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar kuma wannan gado, wannan za a ba mu, a ba mu namu a ciki. Ce yarta misa mirasuhuma min rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huma hina yanzu yatlubani, suna neman me suke neman tunda manzo Allah bai bar komai ba. Aradaihima kasan da yake gonan da yake kira minal Fadak. Fadak wani wuri ne za mu zo a gaya maka iya kilo da gona ne. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina daga cikin humsinsa. Wasamahuma da abin da suke so nasibinsu, abin da suke da shi a ba su a ciki. Me yasa ma nan rabonsu wanda yake gonansu na a Khaibar. Fakara lahuma Abubakar, shi na Bakar ce da su, bai ce ni nake cewa ba, ku duba karatu, bai ce Abubakar ne ya ce ba, bai ce ra'ayina ba ne, zato na ne yadda kuke shurme an je wa zace muna tsammani muna zato ai wata aukar kila. To kuji shi na Bakar ba haka yi ba. Yake cewa kala Abubakar radiyallahu anhu, wallahi yake cewa yaqul, shi na Bakar ce samitu Rasulullah. Kuji lokacin shi amir ne, bai isa faɗa magana da ya saba Qur'ani ba ko ya saba suna manzon Allah. Ya ce samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi na cewa la nuras, ba a gadon mu, ma tarakna abin da muka bari sadakatu sadaka ne. Abin da ya gaya musu kenan. Inna ma ya akulu alu Muhammad min haza mal, ya ma abu ɗaya ne wannan dukiyan ne na Fadak, al manzan Allah su za su ringa ci har su bar duniya, suna da nasibin su kamar yadda manzan Allah yake yi. A mika a baku ne gado la, amma yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ina nadare yake yi haka za a yi. A cikin sa za ku ringa ci, a cikin za a ringa cirar tafakire. Haka ya faɗa. Su ai ali Muhammad ne farko suna na Fatima ne da iyalansa, ya hana kowa. Abin da ka san sun munafinci ne. Lokacin da shi na Ali mai hau, ai bai raba gadon ba, gado yana nan. Lokacin da Hassan ya hau, ai ba raba gadon ba, gado yana nan. A nan za a gane jahilcin waɗannan mutanen. Aba jama'a, ka gane haka ya faɗa. To lokacin akwai wani abun da na Fatima tana ganin ba kyauta masu ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance, shi kawai shi na Ali shi ke kula da, tunda manzo Allah ya bar duniya asuba ranar Litinin, daren Talata aka binne shi. Saboda an ruɗe an shiga cikin wani harka. Wa yake da nutsuwa? Wali. Sallama jana'iza ba samu kowa ya zo ya yi, kowa ya je yi nasa, ba nutsuwa. Ana cikin wannan harkan shahanji ansar sun taru za su fita da mulkin nasu. Da na ji wani dan shiya nan gungumin dan shiya yana zagi cewa lokacin ansar da mutanen hijira PDP da waye da wani ƙungiyar ne wai ike wasafa masu. To yanzu mutum naku mai mangana da annu agu, wanda in kana ga alama girman kai mai sha agu da annu agu, shugaban nasu na shi'a yanzu in ga yi mangana da annu agu ke yi da sauransu sun yi zaɓe. Zabe na arnan, zaɓen sosai na a yi da karuwa da mutum banza duk a ji a yi. Wanda kuke cewa tagutu ne yanzu shi suke a Iran. Sabai ba shi suka yi ba.
Irin zaɓen da kafirai suke yi, democracy nan wanda kuke cewa kafirci ne, wannan mun bamce ba, mu ce wani hanya ne na samun mulki ko dai ba wanda ya samu. To kun ce tagutu ne, to kibran ku makkan ku a can suke yi yanzu. Kwanan nan suka gama wannan abu da shugaban nasu bai magana annu agu, ko me zai sha ko zai magana annu agu ke yi, shine shugaban su baki ɗaya. Sun yi zaɓen. Ka ɗauko ka ce wai PDP da waye su ne Madina. Wani yaro wanda bai masa abin da yake yi ba, ya je Iran ya zo ya ce abin da suke ba daidai yanzu, saboda ya gan wani abun duniya bai san addini bai, yana ta iskancinsa, yana faɗa abin da ya gani dama. Na fatan gane ike cewa she yake cewa inna ma ya akulu alu Muhammadin, alu Muhammad za su ci wannan min hazal mal, wannan dukiyar da aka bi na Fadak. She na baka ce wallahi na ransa da Allah, ku ji jumla kenan, la adau amran, ba na barin al'amari ra'aitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u, abin da manzo Allah yake ba zan bar shi ba, ga yanda ya tsara man, ga yanda ya ce da shi zan tafi akai. Wannan shi na ji ne ila sana'atu, shi na aikata shi. Ya ce gida Abu Kuhafa ne, ya ce Abu Kuhafa ta ya sa shi, manzo Allah ne ya sa shi. Wannan mutane ba su da insafi wallahi. Na ji wani dan kana nan saboda numfashin sama munafinci ne, ana kira wani professor munafiki ne na kinni, kuma ga karyan tsiya. Ya rubuta wani makala ya ce shi ba shi'a ba ne, kuma a cikin shi'a yake. Sau suna da wannan numfashin don su yaudara al'umma. Shi ya fada ne shi ba dan shi'a ba ne, mafiya haka suke ba, duk ƙarya ne, dan shi'a ne kinni. Shi ya fito ya rubuta makala ya ce ni ba dan shi'a ne, ni ba dan shi'a ba ne, kuma su ne cewa ba wanda ya lalace su kasance Sardauna. She kafa Mala Bakar mai aka kawo wahabiyanci. Saboda su ne mutanen da sun lalace Najeriya. Bai sani ba, tun da Allah ya haci shugabanni a Najeriya, an ta ko arnan sun yarda Sardauna ya fi kowane shugabanni. Sardauna ko arnan ba ta na kai gyabu, ko arne ya san amfanin Sardauna, ko maukacin mutum ne ya san Sardauna mutum ne, duk bai ce komai ba, ko bai ce komai ba. Ban da wannan Malam Abubakar Gumi a ta arnan garin nan, arnan kasan, ran da ya mutu sun yi kuka, sun san an yi rashin mutum. Kun zo yara jemagu lakartu a jini wala bokun kirki, ku doki siyasan kasan wani ku zo ku makara, kuma duk wanda suka can ba jini suke yi ba. Shi ka gan yawanci ibadansu mana wuta ne. Menene wahabiyanci? Kuke wahar da mutane, menene wahabiyanci? Wani mutum da ake bin sa ake wahabiyanci? Muhammad bin Abdulwahab malami ne kamar kowa, ba shi da ra'ayin da za a bi shi wallahi. Duk abin da ya na kurkure zuba da shi ake yi. Allah bai taba ci a bi wani malami ba, ya ce fa in tanaza'tum fi shay farduhu ila Allah wa rasul. Ko ke bi mutane, Qur'ani ake bi, duk malamin da ya fassara Qur'ani da shi ake bi. Duba tafsir Mara Bakar Gumi baki ɗaya farko a ƙarshe da Hausan, kun taba gaigayen mangana Muhammad bin Abdulwahab ko ƙwaya da a ciki? Shi dai kawai mangana manyan malamai, Imam Shafi, Imam Ahmad, musamman Malikiya ma, har ya bar duniya bawa Allah nan. Ka mangana wani wahabiyanci. Ku da kuka kikira bukuna makaranta wanda Sardauna ne ya gina shi, ABU da kuke tuciya kuka samu tuta, Sardauna ne ya gina wannan ABU, kuka zama mutane. Ka zo ka zage waɗannan mutane. Ike cewa kal fajaratu Fatima, shi na Fatima ta ba ta ji daji wannan abun ba, in sai da mace take. Falam yukalli, bai je masa mangana ba hatta mata, har ya ta zo ta bar duniya. To shi a nan shine gyambakin su a ta faɗa. Shi na baka daina faɗa wannan. Kuma kariya suke yi cewa lokacin da ta mutu ba sanar da shi na Bakar ba, duk bakewa ne malam. Siran ba haka yake ba, don abun ya dame ta, kuma mutuwanta kusa da mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sahabai ba za su kariya ba, abin da ya faru kenan suka faɗa. Shi ya baka nan wurin Sahaban dai wanda suka faɗa na Aisha ta faɗa, ba wai gidan wani ba na ce ma shi na bakar karya kwana na sun ga hakika ga abin da ya faru. Abin ya faru kuma ne da rashin fahimta ne yadda na Fatima ta fahimta. Kuma sha ki faɗa? Amma ku za ku zo ku nuna cewa wani adawa ne, to su ba sun faɗa don wani adawa ba. Kuma dan ba dan shi ne rubuta wannan hadisin ba. Na Aisha to ya za ku faɗa mana? Kun sai abun namu daga gaske ake faɗa. To me za ku ce da mu? Yar shi na Bakar ke faɗa ga abin da aka yi. Na Fatima kuma da na Aisha haka suke. Domin hadisin da manzo Allah ya gaya na Fatima, duk duniya na Fatima ta gaya kuma shi na Aisha. Cewa bayan manzo Allah ba wanda zai mutu da wuri isan manzo Allah shi na Fatima ta gaya na Aisha. Haka suke tafiya. Sun suka rawaito hadisi, su ba su doki abun wani tashi hankali ba ne, wani bala'i ne ba. Ba ta ji daɗi ba ne. Tana gan ba ji daɗi ba lokacin an yi zabai, lokacin an ba mulkin ba shawarci Shenali ba, lokacin na nan Shenali kuma daga baya da gan za masu zai shiga cikin wani hali, she fito ce ku fita mu baya, suka masa baya, yana da haƙƙi wali lokacin shi ke kula da manzo, ce ji cewa yi mu baya, ce yaya haka? Su na baka suka gaya masa abin da ya koyi, ga abin da ya faru, ba da son zuciyar mu ba ne, wallahi ya yarda. Amma waɗannan su zo kuma duk waɗannan hikayen da kuke faɗa ba dan shi'a wannan lokacin, ba dan shi'a. Sahaban da kuke kafirta su suke ba mu labarin duka sahaban. Duba gidan na Aisha take faɗa cewa babana shi ya hana shi na bas da abin nan gado, kuma ga abin da ya faɗa. Kuma lokaci ba dawa ake yi ba, ka zo ka yi magana ci yadda ake faɗa. Ci gaba malam.
قال حدثنا إسماعيل بن أبان قال أخبرنا ابن مبارك عن يونس عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركنا صدقة.
Mai shara yayi bayani mai kyau, ku shiga cikin Fathul Bari ku duba yadda manyan malamai masu hankalin duniya suke fassara wannan abu. Ku shiga duniya, ba duniya masu sa a jiko 30 a jihu su ringa numfashin su makariya ne. Ku duba cikin sharayen da suka yi. Farko dai ba jisin ba naku ba ne, ba na yan shi'a ba ne, ba ku ka ruwaito a jisin ba, ba ku a raye ma wannan lokacin. Sabai suka ruwaito su suka sai da suka fahimci wannan abu. Ku duba inda manyan malamai suka yi magana. A karanta maku abu ku zo ku mana fitina. Ike cewa har yanzu wannan la Nura su ma tarakna sadakatu. Na fatan gane wancan hadisin har yanzu hanyar da Buhari ya biyo shi, wata hanya nan farko Abdullahi ibn Muhammad ne na ruwaya. To akwai ruwayan Zuhuri shi ya kawo dukkansu sun haɗu wajen da na Aisha ne malam wali. Duk wannan hadisin da ake bana na Aisha take faɗa, ita take faɗa wannan hadisin. Don mai zai ma za ta ba babanta sharri ne, kuma tana gan ba sharri ba ne, tana faɗa abin da ya faru ne. An tabbatar da abin da manzo Allah ya ce ne, shi ne gaya abin da suke faɗa, ba laifi suke faɗa ba nan wurin. A'a, ga yadda manzo Allah faɗa jini ne, aikin manzo Allah, motsi manzo Allah jini ne. Shi sa ta yi tare sako cewa annaba ba a gadon su. Don haka mangana ya dawama a ta lokacin da Shena Bakar ya zo ya hau, ya Umar ya zo ya hau, Usman ya zo ya hau, Ali ya zo ya hau, ba wanda ya raba wannan gadon. Abbasiyya suka zo daga zuriyan Abbas, sai wanda babansu yana da nasibi ba su raba gadon ba. Wannan ya nuna cewa zato kuke yi da kiye da hobsiniya, mummunan niyya da mummunan fahimta a gunku, amma sahabai ba haka suke. Menene tambayan?
Ai an amsa masa cewa yake salamu alaikum, wai bayan mutuwar Nana Fatima shin Al-Abbas ya dawo neman gada?
Ya dawo, karatu yana zuwa. Sun zo, ai karatu yana zuwa. A nan za a gane cewa yanda suka karatu yana zuwa, insha Allah gobe za ku ji karatu. Bayan na Fatima ta bar duniya, Abbas da Shenali sun zo. Za a ji yadda aka yi gado bayan Shena Bakar sun zo wajen Shena Umar. Za ka ji komai karatun nan. Su sahabai suna fada mara hukunci ne, ba suna fada don adawa ba, rufa rufa ba ne, ba rufa rufa ba ne. Hakika abu za fada, ko wani ya yi laifin za a faɗe shi. Kuma Allah shine Gafur Rahim, ba ce kuma masu mai ba ne. Cikin wannan harkan wani zai iya kuskure, amma ban yadda ce wanda ya kuskure ce kafiri ne.
Ko a fito da shi a jini, ko a mashi da gyambaki a jini, wanda zuciyansa akwai sharri kuma da mummunan fahimta. Wannan shine ba mu yarda ba. In kana son manzana sallallahu ba kai Abubakar ba har duniya tashi.
Wallahi.
In kana son manzana ba kai Umar ba har duniya tashi. Kar ya kake. Wannan mutanen ba ka yi saba. Sun ce fadai na bi arwa'ina ummahatina in kana yuftara. Lokacin ba ma kyankesa babanka ba, baranta kakannin naka. Suka kare wannan addinin. Haka Allah ya tsara rayuwan, haka Allah ya ba su wannan martaban, kuka mutu da bakin cikinka. Haka Allah ya kaddara masu. Kamar su addu'a, kamar yadda nassin Qur'ani ya zo don ka shiga mutanen kirki. Qur'ani ya ce walazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Qur'ani ne ke fara wannan.
Allah na karanta wannan shi a wannan ya ce ai wannan ayat akwai alamar tambaya kai.
A dama wa kwala mata mai ko na ayan ko?
Eh, ya ce akwai alamar tambaya kai.
A ta mutum
Wallahi azim haka ya ce.
ai ba abin, wallahi ba abin da mutane ba su. Mutum da ya taba Allah, ya taba manzo Allah ma. Ku gan wannan wani film da su yaran suke nunawa. Wani shiya ya ce manzo Allah kai zaka doki nauyin al'umma ka ranar tashin kiyama. Ya ce kai zaka sai da zaka gaya wa Allah. Yaya ka bar al'umman haka ka baka sai masu shugaban ka. Mutum yana faɗa zaka zuba da awaye. Eh, waɗannan sun bar Allah ma? In da na ce kare su shiga su duba abubuwan da suke faɗa. Mutane ne? Ai ba jini ba ne, kullum biki ne da zagin mun da suka mutu. Shi na jinin su. Sallama ba su iya ba. Allah ya kare mu. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.